Abinda mutane ba su gane shi fa, Buhari mai tattara bayani ne, ba mai faɗar bayani ba ne. Duk maganar da ya faɗa, ya faɗi isnadinta da mutanen da suka faɗe ta hakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan mutum zo, saboda Buhari ma Allah yana son ladan sa ya ci gaba da wanzuwa har zuwa ƙarshen duniya, wanda ya zo ya tafka masa a shari. Ya ɗauka ba shi da yake ba fannin sa ba ne. Shi yasa an ka shiga fannin da ba naka ba, shiriri da zaka yi ba kaɗan bace. Shi ya ɗauka Buhari da yake cewa ƙalawa ne, ni na annabi ya ce, annabi ya ce, annabi ya ce. Cha yake ƙalawa ne, haddathana wane, haddathana wane, haddathana wane. To ka je ka duba wane da wane da wane da ya faɗa, ka bi kowanne tarjamarsa ka gan akwai mutumin banza. Kuma ko lahira aka je aka riƙe Buhari, kai Buhari ka ce annabi ya ce, ci ba ni ce ga wannan ya faɗa. Kai fa, kai fa, ƙarshe za ka kai kan annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda bai kai kan annabi sallallahu alaihi wasallam ba, mai laifin Buhari a ciki? Ka zo ka ce min manzo Allah ya ce, ni ma na ce manzo Allah ya ce, kuma na duba na ga kai mutumin kirki ne, salihi ne, malami ne, mutumin arziki ne, baka zina, baka fasikanci, baka yaudara, baka kaza, duk siffofin da ake nema na zahiri banda na zuciyarka wanda ban sani ba, na ga ka cika su, sai na karɓi magana, ni ma na ce annabi ya ce, laifin me na yi? Wannan ta ɓangaren waya kenan. Ta ɓangaren diraya, wa gaya maka duk maganar da aka faɗa sai ka gane ta? Duk ilimin duniya sai ka gane shi, duk karatun duniya sai ka gane shi. Shine diraya. Ka ce ai hadisin ya ce kaza, kwakwalwarka bata gane ba. To wa gaya maka sai kwakwalwarka ta gane sannan abin yake tabbata? Kwakwalwar taka guda nawa ce? Kuma duk ta gane komai, wannan ne bata gane ba. Akwai kwakwalwar wani ce za ta gane sai ta maka bayani. Wani abin kai ka gane kai wani bayani. Ba sharaɗin ilimi kafin a karɓe shi sai ka gane shi ba. Yanzu da a hadisi ne aka ce Buhari ya rawaito annabi ya yi magana da tururuwa, ta za su yi ƙarya ne. Amma da ke alƙur'ani ne annabi Suleimani ya magana da tururuwa, ga ba yadda za ka yi. Da hadisi ne Buhari ya ce wani mutum ya ɗauko gado daga wani gari zuwa wani gari kafin ƙifta ido. Ta ce wannan isra'ila ya za a yi ma abun ƙifta ido? Akalan ne. Ma da yake Ƙur'ani ne ya kawo kafin annabi Suleiman ya ƙifta ido an aje masa gadon Bilkisu. Kuma tsakaninsu tafiyar wata ɗaya ne. Kafin fa ƙifta ido, ƙifta ido bai kai sakan ba, aka kawo gadon. To da hadisi ne wallahi sun kare ta hadisi. Ta ce ba. Wannan a gair maqul.